وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده.
A sai su ce mun gode wa Allah, wato mun gaskanta abin da Allah ka mana alkawari, mun gode Allah.
وأورثنا الجنة.
Sai su ce kuma Allah sai ya ce to sun gaji. Daman dan kowane mutum yanzu kowaye a duniya yana da gida biyu ne. Idan mutum yana gidan duniya, zai zama yana da aljanna, yana da gidan wuta. To idan ya yi aikin alkhairi sai shiga aljanna. Idan ya yi aikin wuta kuma sai shiga wuta, sai koma wannan gidan. To wannan gida na aljannan nan ai ya bar reserve ɗin gida ko? To sai a bama wanda ya yi aikin aljanna, wanda ta kyautata ma mijinta, ta daɗaɗa ma mijinta rai, sai a ƙara mata ma. Ai ko mata ne yanzu a gidan duniya, mata yanzu idan ta bunƙasa ta ƙasaita, zaka ji tana cewa falon nan ya mini kaɗan, falon nan ya mini kaɗan, wallahi ina da jama'a, strangers, baƙi, visitors, ai ya kamata wanda baƙi visitors za su zo, ga inda ya kamata su zauna, ga inda kuma ni ya kamata falo na, ga falon mai gida na ya kamata na zauna. Ba haka ba? To Allah sai ya a ƙara mata duk girman aljannan, sai a ƙara mata, sai ta zauna shekara 100 ma bata je wani guri ba. Shekara 100 bata je wani wuri ba, tana cikin aljanna. Na muku misali ne. Babu da
تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wancan aljannan da muke muku magana kun gaje shi ne wato game da abubuwan da kuka kasance kun aikata, kyautata ma miji, daɗaɗa ma miji rai, zaman lafiya da mai gida. Har miji, akwai mijin da wallahi in matarsa ta rasu, in ba ƴaƴa yake da shi ba, wallahi sai ji kamar ba zai ƙara aure ba, kuma lafiyarsa kalau. In ka tambaye shi sai ka ji ya ce to ni yanzu idan na saba da yawuro, idan na ce zan ƙara aure, he ka san Fulani suna sa yawuro, wato mai gida kenan, inna na saba da ita, yanzu ina tsoro kan jiyan kawo wata ta zo ta min bala'i. Ka san akwai matan da in zuciyarta ya ɓaci fa, da mai gida take faɗa, har kuma tun ta rawa yake yi, ta yi fushi, idan ta ya rufe, tana magana, "Ni ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni." Wallahi da mai gidan da take. Akwai mata irin waɗannan, na san babu a Najeriya, ba kyau. Wata idon ta ya rufe, a ce aba, waɗansu makwabta su ce me nake ji ne ake yi? A ce ga mutane, ta ce ba ruwa na. Ba kyau, Allah ya sauka. Ka ce menene?
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الجنة نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Arama ya ƙi mu fita a aljanna. Ai mun gama magana, mun fasa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه.
Mun ji shi.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Saboda me?
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقبتم به ثم بغي عليه ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika, abin da ya sa in ji Ubangiji ya ambata.
ذلك ومن عاقب.
Allah ya ce dalilin haka, wannan abin da muka ambata muku, mun ambata muku wannan, wanda ya aikin alkhairi akwai aljanna. Mun ambata muku cewa wanda ya hijira don ɗaukaka addinin Allah, manzan Allah yana da rai, yana da sakamako, wato za a bashi arziki, arziki mai kyau, shine gidan lahira. Mun ambata muku cewa wanda ya zama ya yi aikin alkhairi, Allah zai bashi wani mashiga, shiga mai kyau, saboda shi Ubangijin wato Halim, mai haƙuri ne. To mun ambata muku. To zalika, abin da ya sa muke so mu gaya muku wannan, wanda suka yi mu'amala da Ƙurayshawan Makka wanda suka cutar da Annabi Muhammad. Ba mu ga manzan Allah ba, amma sallallahu alaihi aka faɗa sai ka ji mun rikice.